Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah wannan zai kasance bidiyon mu na biyu game da yadda ake haɗa website using HTML. Okay, so kamar yadda ka sani, a baya mun yi bidiyo game da basics na HTML, inda mun yi creating index.html, so kuma sannan mun yi amfani da Notepad a matsayin text editor wanda muka rubuta wannan code ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani, a nan muka tsaya. So insha Allah yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Okay, so amma kuma wannan bidiyon za mu yi amfani da code editor ne, wanda zan yi amfani da VS Code, Visual Studio Code kenan. So za ka iya amfani da kowane irin code editor ne, za ta iya kasancewa Sublime Text ne, ko kuma PyCharm, ko kuma Atom, ko kuma wani abu makamancin haka. Okay, so abin da zan yi shine zan kulle wannan HTML din, sannan kuma zan buɗe folder gabaki ɗayanta using Visual Studio Code. Okay, zan ce open with code a nan, sannan kuma za mu jira ta. Na'am, so kamar yadda kuke gani, yanzu haka ya buɗe mana wannan file ɗin na HTML using Visual Studio Code. Okay, so kamar yadda kuke gani, wannan code ɗin mu ne. Na'am, so code, ko in ce tag na farko wanda ya kamata mu rubuta shi kafin mu kai ga rubuta HTML tag shine mu specifying doc type HTML, bi ma'ana document type ya kasance HTML. Muna so browser ɗin ta gane cewa wannan HTML file ne, shi yasa muke sa shi a farko. Okay, so amma kun lura, a bidiyon mu na farko ban sa wannan file ɗin ba. Okay, so ku ɗan gafarce ni da wannan. Sannan kuma a head tag ɗin mu, kafin mu kai ga rubuta title tag, so za mu yi amfani da wani tag wanda ake kiran shi da meta tag. Okay, so kafin nan zan yi Control S domin in saving. Kamar yadda kuke gani, automatically VS Code ya mun formatting wannan code ɗin. Okay, so in kun lura za ku ga cewa ya mun indenting wani waje. So amfanin code editor kenan, zai kasance yana ma shi daki daki yanda zaka gane wannan tag ɗin a ƙarƙashin wannan tag ɗin yake. Kamar yadda kake gani, title tag yana ƙarƙashin head tag ɗin mu ne. Okay, so kamar yadda na ce, kafin title tag akwai wani tag wanda ake kiran shi da meta tag, wanda yana zuwa da abin da ake cewa da attribute na charset. Okay, an ce attribute, kamar misali a ce mutum ne. So mutum baya kaiwa mutum sai ya kasance yana da ɗabi'a, sannan wani kala ne wannan mutumin, fari ne ko baki, sannan kuma dogo ne ko gajere, mai ƙiba ne ko siriri. Duk wayannan attribute ɗin wannan mutumin ne, abin da zaka iya gani na zahiri game da wannan mutumin. So shi ake nufi da attribute. So meta tag yana da attribute na charset, wanda kuma za mu specify UTF dash 8. Wannan zai kasance encoding ɗinmu ne na website, bi ma'ana browser mu ta fahimci cewa wannan yaren HTML ne, sannan kuma ta juya shi, ta yi translating ɗin shi, ta fassara shi zuwa yaren da kwamfuta take fahimta, wanda shine binary code, ko mu ce machine language, zeros and one kenan. Okay, so wannan kenan game da meta tag. So bayan meta tag za mu closing wannan tag din, sannan za mu sake rubuta a meta tag na biyu. Okay, wannan zai kasance za mu yi opening tag din, za mu rubuta meta. Okay, sannan za mu rubuta name, attribute din shi zai kasance name. Okay, so abin da wannan meta tag ɗin na biyu zai yi shine zai kasance a in kai running wannan HTML code ɗin a browser, in kai loading ɗin shi a browser, zai kasance in waya ce zai yi daidai da screen ɗin wayan nan, in computer ne zai yi daidai da screen ɗin computer na, haka zalika in tablet kake amfani da shi zai yi daidai da wannan screen ɗin tablet ɗin. Okay, so za mu rubuta name ɗin shi ya kasance a viewport ne. Okay, sannan bayan viewport za mu sa content, attribute na biyu kenan, content. Za mu ce width, faɗin shi kenan, is equals to device iPhone width. Okay, ya kasance in waya ne zai yi automatically zai detecting waya ne, zai kasance zai running using ainihin screen ɗin waya. Okay, so amfanin wannan device width ɗin kenan. So bayan mun sa device width, abinda za mu sa, mu sa comma, sai mu sa initial scale ɗin mu. Okay, initial hyphen scale. Okay, wannan kuma abin da zai shine zai kasance ba zai zooming ɗin shi ba, zai bar zooming to be default. 1 shine default. Okay, in ka sa 2 zai ɗan yi zooming ɗin shi ciki haka, ya kasance yana da girma. Okay, so zamu bar shi a 1 ɗin shi kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan haka zamu kulla meta tag ɗin mu. So wannan shine amfanin meta tag. Okay, so amma kafin nan zamu yi Control S domin mu saving, sannan kuma zan koma cikin file manager inda wannan HTML file ɗin yake. Zamu buɗe shi using Chrome directly. Zamu ce right click, Open with, za mu ce Google Chrome. Za ka iya buɗe shi da Internet Explorer ko kuma wata browser wadda kake da ita a cikin kwamfutan ka. Ok, za ta iya kasancewa Safari ne ko kuma Firefox ko kuma wani irin browser na daban. Ok, so kamar yadda ke gani, ga wannan ɗin ya kasance website ɗin da muke haɗawa ya kasance ya yi loading. Ok, abinda za mu yi right click, za mu je kan inspect. Ok, now so kamar yadda ke gani, a by default wannan screen ɗin waya ne. Okay, so za mu zo nan wajen mu danna, za ku ga cewa ba mu na computer, wannan screen ɗin computer ne. Okay, in muka danna na waya, za ku ga cewa the same text baya zama ƙarami ko kuma yawa, za ku ga the same size ɗin text ɗin ne yake bayyana. Okay, so wannan kenan. Now so abin da zan yi canceling inspect ɗin nan, zan fita daga cikin inspect, sannan kuma zan yi moving wannan right. Okay, sannan kuma za mu koma cikin code editor namu. Okay, so abin da zan yi shine zan fita daga nan gabaki ɗaya, zan mu koma cikin Visual Studio Code. Okay, so tags wanda za mu tattauna game da su a cikin wannan bidiyon, wanda sun hada da paragraph tag. Kamar yadda kuka sani, paragraph layi ne wanda yake kawo point a cikin rubutu. Okay, bi ma'ana za ka yi define abu ne, so layin farko zai kasance paragraph ɗin farko. Okay, so wannan kenan, wannan shi ake kira da paragraph tag. Okay, so za mu zo ƙarƙashin body, tunda muna da h1 da kuma h2 a matsayin header 1 da header 2 ɗinmu. So za mu je ƙasa, sannan za mu rubuta wannan paragraph tag ɗin, za mu ce dash great less than p, okay, greater than. Wannan shine paragraph tag a taƙaice. Sannan mu danna enter, ga cewa ba mu space. Okay, so abin da zan yi shine a cikin folder mu na html index dot is it index.txt, na yi creating folder na kira ta index.txt, wanda note ne kamar yadda ke gani na ɗan yi jotting, saboda da shi za mu yi amfani wajen ganin mun ƙirƙira ɗan ƙaramin website ɗin. So zan yi control C in yi copy ɗin shi kenan, sannan kuma zan yi maximum minimizing, sannan in koma cikin code ɗina. So under paragraph tag, in between opening and closing tag, zan yi pasting wannan text ɗin da muka kwafa. Okay, so zan yi control S domin ya mana saving. Kamar yadda ke gani, wannan shine paragraph ɗinmu na farko. Okay, so bari na koma browser ɗinmu in yi refreshing ɗinta ku gani. Okay, so bari na ɗan yi abu yanda za mu dinga ganin shi komai da kyau da kyau. Okay, so ku ɗan gafarce idan ba ka gani da kyau. Okay, so zan yi refreshing wannan browser ɗin ku gani. Refresh, kamar yadda ke gani, ga paragraph ɗin mu ya bayyana. Okay, haka zalika za mu sake rubuta wani paragraph tag. Okay, za mu ce dash p. Okay, sannan zan koma cikin wannan note.txt ɗin kwafa layi na biyu. Okay, control C. Okay, zan koma cikin code ɗina, zan ce control V in between the paragraph tag, control S domin saving. Sannan kuma zan koma browser ɗina in yi refreshing ɗinta. Okay, now so zan yi refresh kamar yadda ke gani. Refresh, kamar yadda ke gani, ga paragraph ɗinmu na biyu ya bayyana. Okay, so wannan shine paragraph tag a taƙaice. Za ka yi amfani da shi domin jera point point na abin da kake so ka yi ka sanar, maybe zai iya kasancewa bayani ne ko kuma wani abu na daban. Okay, so za mu koma cikin note.txt ɗinmu inda zan ɗauko layi na uku. Okay, so zan yi control C. Okay, zan je in fita a cikin paragraph tag ɗin nan, zan yi pasting wannan text ɗin kawai haka. Okay, zan ce control S domin saving. Okay, na'am, so kamar yadda ke gani, wannan rubutun ya kasance gashi a ƙasa a cikin body ɗinmu ne, body tag. Okay, so abin da za mu yi shine za mu yi styling wannan website ɗin. Okay, za mu yi styling ɗin shi in the sense that akwai tag wanda ake kira da BR, bi ma'ana break kenan. Okay, so what if muna da text irin haka guda biyu? Za mu control V, control S to save. Sannan kuma zan koma a nuna muku amfanin BR tag. Okay, so a cikin code ɗinmu nan, farkon layin nan, okay, za mu rubuta BR tag ɗinmu inda yake nufin break, BR. Okay, BR yana nufin break, ya je next line. Okay, so zan yi refreshing wannan site ɗin namu. Now so kamar yadda ke gani, ya ba mu space a nan wajen, between wannan line da wannan ya ba mu space. Okay, so amfanin BR tag kenan. In ka ga dama zaka iya sa BR tag da yawa. Okay, za mu ce BR. Okay, BR. Okay, so bari mu koma cikin browser ɗinmu mu yi refreshing. Za ku ga cewa ya mana creating layi har guda biyu. Na farko akwai layi a nan, sannan kuma a ƙasan shi kuma akwai wani layi kafin ya kai ga wannan paragraph ɗin. Okay, so za mu koma cikin code ɗinmu inda za mu yi amfani da tag na gaba, wanda shine ya kasance B tag. B tag ya kasance yana bolding rubutu ne, okay? Bold in the sense that zai kasance mai duhu, okay? So bari ku ga amfanin b tag. Am ce close b tag, okay? Now, so bari mu refreshing wannan browser din namu. Now, so kamar da ke gani daga, so if you are new to the channel, consider subscribing. Za ku ga cewa ya kasance mai dan duhu-duhu kamar yadda ke gani, gashi ana. Okay, so amfanin b tag kenan, wanda yake nufin bold. Okay, so zan yi amfani da br anan. Okay, so zai je next line kenan. Okay, so tag na gaba shi ake kira da italics tag, I tag kenan. Okay, so za mu rubuta I haka, sannan kuma zan goge shi, sannan zan je ƙarshen wannan 2 ɗin nan, zan yi closing wannan i tag ɗin. Okay, zan ce /i. Okay, so zan koma browser ɗina in ƙara refreshing ɗin shi domin ku ga canjin da ya kasance ya mana. Change, kamar da ke gani, rubutun ya koma gefe da gefe, ya ɗan kalla dama daga nan zuwa nan, okay, 2 zuwa 2 ɗin nan. Okay, so da ƙarshe shi ma za mu yi amfani da br tag domin mu rufe wannan tag, wannan mu je next line kenan. Okay, so tag na gaba wanda za mu yi amfani da shi shine the u tag. U tag yana nufin underline. Okay, so zai mana underlining text a cikin website ɗin mu, ce u tag. Okay, so za mu yi closing ɗin shi, sannan kuma zan goge na gaba, sannan kuma daga wajen notify ɗin nan muna so mu kulle a u tag ɗin mu, mu ce /u. Okay, so za mu ƙara breaking br. Okay, now, so zan koma browser ɗina in yi refreshing ɗinta. Ina fatan kuna ganin abubuwan da nake so. Bari na refreshing da ku gani. Now, so kun ga cewa ya mana underlining. So amfanin u tag kenan. Okay, so idan muka koma cikin code ɗinmu, bari na maximizing ɗin shi dai kawai mu dinga gani ga baki ɗaya. Okay, so idan muka koma cikin code ɗinmu, za ku ga cewa muna da u tag. So tag na gaba wanda za mu yi amfani da shi shine the emphasis command tag, em kenan. Okay, so emphasis ya kasance kaman b tag ne, bold. Okay, zai kasance zai muna rubutun da wannan duhu duhu. Okay, sannan kuma za mu yi br again. Okay, so kamar yadda na faɗa, zai mana bolding ɗin shi. Okay, so zan koma browser ɗina in yi refresh. Ku sa ido ku gani. Refresh, refresh. Okay, bai mana wani abu ba sakamakon maybe na ɗan samu mas'ala. Okay, em br. Okay, br tag. So ya kamata, if you have any question or suggestion, ya kamata ya kasance bold ne. Ina wajen? Okay, em yana nufin kamar italics ne shi ma. Sorry, ku dan gafarce. Na ga cewa ya rubuta mana rubutun ta gefe haka, kamar da yake gani, ya kalla hannun dama. E tag kenan, em tag kenan, emphasis. Okay, so tag na gaba wanda shine the strong tag, a strong tag. Okay, zan goge strong ɗin nan, sannan kuma zan je maybe zuwa wajen message ɗin nan in yi closing wannan strong tag ɗin nan. Okay, so zan ƙara br, break kenan. Okay, so zan koma. Okay, ku dinga yin Control S domin ku yi saving. Okay, abin da yasa ba na yi saboda already ina da auto save, yana mun saving automatically. Okay, so zan koma browser ɗina in yi refresh. Za ku ga cewa wannan shi ma ya kasance mai duhu-duhu. Amfanin su ɗaya da b tag. That's the strong tag and the b tag are almost the same thing. Okay, so wannan kenan. So tag na gaba wanda insha Allah shine zai kasance tag na ƙarshe a wannan bidiyon shine the HR tag, wanda HR yana nufin horizontal line. Yanzu misali a tsakanin paragraph na farko da na biyu, bari na koma sama. Okay, tsakanin paragraph ɗin nan na farko, wannan shine paragraph ɗin farko da kuma na biyu, ina so in yi HR, bi ma'ana ya ja min layi tsakanin wayannan. Okay, zan danna enter, sannan zan rubuta HR. HR yana nufin horizontal kamar yadda na faɗa. Zan yi Control S domin saving, sannan zan koma browser ɗina. So zan yi refreshing ɗin browser ɗina.
Na'am, so kamar da ke gani, ga wannan line ya bayyana, okay? So wannan shine HR tag, wanda insha Allah da shi zamu kawo ƙarshen wannan video. Wannan ya kasance video na biyu game da HTML, ko ce game da yadda ake haɗa website da muke yi a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. So duka duka insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon, okay? Ga wayanda suke so su supporting ɗin mu, za ku iya supporting ɗin mu ta hanyar donating ɗin Bitcoin ko kuma Ethereum ko kuma wani abu wanda kuke da niyya, okay? So sannan idan kuna so ku donating ɗinmu ga wani abu da kuke da niyya, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ko kuma a cikin social networking links ɗinmu wanda za mu bar shi a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na'am, so insha Allah da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, so abu na ƙarshe shine idan kuna son wannan code ɗin, zan dinga ajiye muku shi a cikin description ɗin wannan bidiyon ko kuma first comment, inda za ku je ku yi downloading ɗin shi kai tsaye ba tare da kun ɓata wani lokaci ba, okay? So da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.